To madalla, masu sauraron shirin Kaddara ko Ganganci, Asma'u ce daga Malam Madori, Asma'u gida gida Universal ta garin Jos, kwata ta yamma da Bauchi. Asma'u ce kuma daga garin Mundadu, inda muka ƙara haɗuwa za mu ci gaba da tattaunawa tare da bazawara mai Samiru, bazawara mai Saudiya, bazawara ga ta nan dai. Allah Allahu ya baba. To masu sauraro, Baby Nice taku, a madadin masu sauraro da ɗaukacin abokan aiki mu ne miki lale marhaban a karo na 17. Tafiya ta tafiya.
To, assalamu alaikum masu saurari.
To, kamar yadda al'ada shirin take kuma akan bi mu aji daga inda muka tsaya. Idan masu sauraro suna biye da mu ɗaya bayan ɗaya, mun tsaya ne a inda muka ji a gidan nan da kike aiki bayan kun da daga waccan tafiyar, ita ma ta ƙara bincike miki kayanki. Sai lokaci ya mana halin sa. To yanzu tunda muna da lokaci, ya aka yi lokacin ita ma da ta bincike miki kaya, kuma mun san ba kya son wannan bincike binciken?
Yawwa, to a lokacin da ta bincike min wannan kaya, shikenan sai nake tambayar ta, nace ya akai akai haka? Sai ta ce a'a, ita babu komai, menene da menene. To a lokacin sai nace mata to gaskiya ni ba zan zauna a gidan ba. Sai ta ce mini in zo, to ga mai gidanta can, dama kin san na gaya miki irin yana tafe yana ɗiɗɗiga fitsari haka. Sai ta ce min in zo in je in wanke wa baba kayan fitsari. Sai na ce gaskiya ba zan yi ba. Na ɗauko kayana kawai, sai ta sa daidai gurin da na gina, dama ba a cikin gurin su nake ba, can ne barra, sai kawai ta sa kulli ta kulle gurin.
To.
Da ta kulle ni kuma sai na yi zamana, na yi ni a haka, na kwana a haka, eh, a kulle. Na yi ni na kwana, ba ruwa, ba wani abinci, ba komai da komai. Rannan kawai sai ɗanta yake ta ya bai ganni ba a rana na kwana na biyu. Sai ta ce ai ina sama ta sa na aiki na ƙi. Sai ya ce ta huɗu, shi ma sai ya zo. Ina ma kuma gaskiya ɗan nata tsoron sa nake ji, saboda fakin yake inda kika san mace, gashin sa har gadon baya.
Haka kika ce.
Wallahi ni dama ina jin tsoron sa, gashi da tsayi da kiba, masha Allah. Shikenan ina sako, eh, ina sakowa sai ya buɗe ni, sai ya ce min in zo in yi. Sai na ce ba zan ba, a mai da ni kamfani. To kuma dama a lokacin na kira kamfanin mu na ce ga abin da yake faruwa. Shikenan, to ashe kamfanin mu ma dama zuwa ka'ida in ka ce da matsala guri, wani lokacin in ka ci sa'a ana zuwa da mota a ɗauke ka a mai da kai kamfani. To ashe sun zo su ce ta ai ba matsala, mun daidaita, su yi tafiyar su. Ni kuma ban sani ba. Na ɗauko kaya na kuma kiran kamfani bayan an kulle an buɗe wannan ƙofa ne kamar zan zauna, na fake su kawai na fito share haka bakin hanya na zauna. To shikenan, da na zauna sai da kuma kiran kamfani, sai suka duba namba ta, sai sun da dama kowa da namban sa, sai suka ce ai sun zo, mata gidan ta ce kaza kaza. Na ce gaskiya ba mu daidaita ba, ni dai a zuwa a ɗauke ni. Sai suka ce kawai in yi haƙuri. Ni kuma tun daga lokacin nan, tun safe har yamma ina gurin nan, ba ci ba sha ba sallah. Kawai tun da na kira ma na riga gashi ina da igama, ina da komai, kawai sai na samu mai taksi. Ina samun mai taksi sai na nuna mai location ɗin kamfanin mu, na ce kai ni. Kawai sai suka gani. Ina zuwa suka ce ya aka yi? Na ce gida aiki ba daɗi, gashi gashi ga abin da ya faru dai dai gashi. To ni ma kuma dama gaskiya ina yin aikin ne ina tunanin yara na, saboda wani lokacin kamar yadda na gaya miki duk ana abubuwan da ake da ina dan samun labari. Inda kamar shi wancan kin ga da aka ce gashi a inda muka je muka nemo shi an ce ya rasu. To da yar uwata sai ta ɗauke shi, yayata kenan. Kuma da haka bana kasa turo mata abu, amma kullum da safe ga fa 'ya'yanta su take ɗora wa talla. Su take ɗora wa talla, ta yi musu fanke, shi kuma wannan ta mai gurasa. Yaran ƙanana ta yi musu, ana gaya min din na dai mai dai ba dai wani abu bane.
Tunda dai ta na riƙe miki sai ko ba.
Iya, amma kuma duk da haka gaskiya ina jin haushi tunda na ga ai ga nata ma sun girma nawa.
Amma su
To ba ta ɗora musu wallahi, sai dai nawa. Kuma in na kira ni ce suna ina, ta ce ai lafiya kalau suna makaranta. Ni kuma ina samun wanda yake gaya min. To haka dai har wata rana sai nake cewa da babu mu da Allah yaran nan kawai dai su koma inda suke. To sai ƙanina nan na kamar ɗan da baya ne, sai ƙanina sai ya ɗauki ƙaramin. Yayana sai ya ɗauki babban. To ita mata ƙanina sai ta ce ba za ta riƙe wannan ƙaramin yaron ba, ita wallahi ba zai hana ta sakiya da mijinta ba. Duka, zagi, ta koro shi. Muna da nisa daga tsakanin gidan da yake zuwa gidanmu, 300 ce kuɗin mota.
Saboda nisa.
Saboda nisa wallahi. Kuma da yake Allah sa da kafa haka izo yana yi yana kuka yana cashi a guri kaza yake, amma an tare shi inda dai ya ce da kafa izo. To ni duk wani da yake ba a bari na in ji tunda an ga a inda nake. To shi kuma wancan da yake kamar dan uwan na ya fi ƙarfin matarsa, ita kuma sai ta yadda yaron yake zaune, amma kuma idan yana nan faran faran, idan yayin na ya fita sai kuma ta kama shi da duka. Dan wala da kansa ya sha gaya min, sai ya ce min fa muciya ce abin duka na.
Muciya.
Muciya.
Kowa laulayi.
Ba ma da tausayi.
Ya ce fa muciya ce abin duka na, kuma idan ya tashi da safe shi zai mata shara, wanke wanke, jan ruwa. Gashi tana kiwo, i gyara mata guri, i komai.
Yana mata aiki.
Wani lokacin ma makaranta sai a ƙure. Idan shi dan wannan ya ce a je a yi aski, sai ta bashi kuɗi, ta ce isai reza ya kawo, sai ta zauna ta yi masa. In ya fita yara sai ta tsokanar sa a waje.
Mai ƙwarƙwar.
Eh, kuma idan haka fa ta hana shi abinci a gidan, wallahi sai dai makota su bashi abinci. Wani lokaci sai ya taba a bada lamba ta, ya riƙe ta aka. Sai aka yi min magana ta WhatsApp, sai aka ce dan Allah in kin hau kin gani wane ne ke kirawo. To mu da muna da irin small voice ɗin nan kira. Kawai sai na maza na kira lambar, na ce wa yake magana da ni? Dama da inda na ga abun kiran Najeriya da gaskiya hankali na bai kwanciya.
Har sai kin kira.
Sai ake ce ai wane ne ya bayar. Sai na ce to dan Allah a haɗa ni da shi. Ana haɗa ni da shi, ya fashe da kuka. Na ce mai kin jikin jalin da nake ciki, jiya ma kora ta tai, sai a makota na kwana, ni ma nan na kama kuka. Na rinka ce mai kayi haƙuri saboda ku na taho, amma insha Allahu komai mai wucewa ne. To daga lokacin ita wannan mata da ta bashi na makota ne, sai muka kulla mutunci da ita haka. Sai wani lokacin dan turo mata abinci, in ma ba a bashi ba, dan Allah gashi na, amma kake nuna mana magana da ke. To kuma kullun za ta bashi a ɓoye, za a yi min sautiya, ni kuma wani lokacin kawai sai dai in kira ma direct haka, in kirawo to mi haka. Dan ya ce min a lokacin da ya kira ni yake cewa ya ce ta ce ya buɗe rariya saboda ruwan sama, irin yaranta sun jefa ball. Sai bai buɗe ba, imanta ya tafi sabgarsa. Da ruwa ya zo gida ya cika, ya shigo ɗakin ta, sai ta ringa ɗiba a bokiti tana watsowa ɗakin da yake.
To.
Ruwan gashi kuma dama abin da ta bashi na shimfiɗa kwali ne. Kwali ne, sai wani zanin gado na nan guda ɗaya tsoho da na bashi. Kuma a ɗakin anan take kiwo fa, shi kuma yana gefe. Kuma 'ya'yan nan nata a ciki take musu wanka.
‘Ya'yanta?
Wallahi tallahi a ciki take musu wanka.
To shi amma mijin yana ina a haka?
Shi yana cikin ɗaki bai sani ba. Ai na ga miki idan yana nan faran faran kuma kyala abin cikin dare, miji yana ɗaki, kin ga amma dai wata matsala ce, kamar misali ko a ce guri yana zuba, kai zaka dan fito ka dan gyaggyara. Kin san mazajen mu ba kowa ne zai fito yi wannan sabga ba. Shi yana kwance da yaji tana watso mai ruwa, sai ya miƙe. Yana miƙewa sai ya leƙo haka, sai ya ga yana kallanta, sai ta ai kai ka ki buɗe kwata. Ya ce wallahi tallahi lokacin a zaune ya kwana.
Ba ma da tausayi.
Wannan kwali da aka bashi duk ijike, ki duba ki ga kwali da ruwa.
Gaskiya da damuna.
Kin gani ga damuna, kuma wani lokacin ma idan ruwan sama aka ta watso mai, sai ta gaya wa dan uwana, sai ta ce ai fitsari yayi.
To.
Sai ta ce ai fitsari ne, kuma har ƴaƴanta fa shi zai musu wanka. Har ƴaƴan shi zai yi wanka, yi musu dai me yi musu menene. Shikenan dai a haka na ce mai to shikenan kai haƙuri. To ni ma kuma da yake gaskiya yaron yana da wani abu, idan kika dake shi ko kika mare shi, hancinsa zai ta zubar jini.
To.
To ita kuma ba ta da abin duka sai kansa. Don wata rana ma ga kira ni aka ce gashi yana ta zubar da jini, sai na gaya musu abin da nake masa in jinin ya zo. Na ce su samu kankara dan Allah makociyar ta yi mai kaza, ta yi mai kaza, saboda ni da hankali na ma yana kan yaran, ina so Allah ya dan ban wani abin da zan zo in rungumi rayuwarsu.
Ne ki dawo.
Yawwa, tunda kuma na gaya miki kamar kamfanin mu ba wani abu suke bayarwa ba, kasancewar muna da igama, muna da insurance na rashin lafiya.
An
An ɗauki kuma ko ina zaka shiga kai sabgarka. To shikenan sai yake ga maka, ni kuma ina akwai nan ba zan manta ba, akwai sanda na kira ta muna gaisa, yana dan Allah ki yi haƙuri, tana ta maka mai tsintsiya. Yana tsintsiyar nan sartse ni take, ki yi haƙuri, ni mana nan fa na kira ta, wala ko sai na fashe da kuka.
Bata san ta ɗaga ba?
Bata san ta ɗaga ba. Sai can sai na ƙara kiranta, zuciya dai haka dai tana ta wannan ɗina, sai nake ce mata ɗazu na kira ki ai na ji yara kamar suna kuka haka. Au wallahi i dama ke kika kirawo. Kawai sai na ga fale wayata, sai na kira yayata, na ce kin ji falin da wani yake ciki, ni ba zan iya masa magana ba tunda wanda ya ɗaukan mana ka, amma dan Allah tunda ki yayata ce ki same shi ki ce ga fa halin da yaron nan yake ciki. Sai ta ce kawai ki yi haƙuri ki rabu da ita, ta yi ita ma ai ta haifa. Na ce to shikenan zan ci gaba da yi musu addu'a. A hakan an gaya miki in yi abincin aka hana shi, wani lokacin ma idan aka yi abinci na yau to na jiya za a bashi.
Kwantai.
Eh, ko kuma a zuba mai na jiyan a ƙasa, sai a dan zuba mai dan sabon a sama.
Sama.
Eh, a dan zuba mai dan sabon a sama. Kuma wayannan kaji nata in dai bai gyara gurin ba, kuma wallahi nake gaya miki tazarar nisa haka za ta aike shi iso mata kayan da za ta yi amfani da, tana dan yin sana'a haka. Ije isiyo mata wannan, ije isiyo mana wannan. Kuma na shi yaron na da dan girman sa nata a lokacin bai fi shekara 10 ba, kai bai fi shekara 3 ba. Ni kuma na ya kai shekara kusan 14. Amma in yaro ya ga dan yaron yayi abin da bai kamata bai yi da ke shi, sai ta riƙe shi ta ce izo irama.
Shi yaron.
Yaron ta izo irama.
Na babban.
Shi wannan na babban, eh, haka yake, ya ce ai kaza, sai ta ce ina ruwanka, kaza kaza. Kuma wani lokacin sai ta ce sai ya fito da kayan kicin gaba ɗaya ya share, ya wanke, ya goge, ya mayar mata.
Bauta dai kawai tana ta
Bauta dai ta cin mutunci dai yake faɗa wallahi da bakin sa, ita Allah ba zan taɓa yafewa abin da wanta ta sa da mata ba. Nace babu komai, ai duniya ba lahira ba ce. To ni ma irin wa'annan abubuwan duk sai suke riƙa irin damuna haka a can. To shikenan dai, dama na dan da baya ne. To amma inda muka na bi wannan gida na koma kamfani. To ina koma kamfani suka ce me ya faru? Na ce gashi gashi, gaskiya ni ba zan iya mata aikin mijinta ba, tana cewa yana Mai kaza, mai kaza, ga fitsari, gaskiya ni ba zan iya ba. Saboda haka na da kamfani. Sai suka ce min, zaki tafi Najeriya ne ko zaki aiki? Na ce zan yi aiki. Aka ce to shikenan. Kwana na 3 a kamfanin nan da 'yan Najeriya kaman ka a rabu.
Ana jin
Wallahi ana jin daɗi, tunda da an ce an yi deploying ɗinki aiki, gaban ki yana ta faɗuwa, baki san inda zaki je ba. Kuma wani ma an rabu da su har abada, wani ma sai dai a ce wai kun ji wance ta mutu.
Inna lillahi.
Wallahi wata ma sai dai ki ji an ce wance ta mutu. Eh, kuma da sun ba da location ɗinsu an je an kai, ba za fa a ƙara waiwaye ki ba, ba za a ƙara waiwaye ki ba, duk abin da za a yi miki ba za a waiwaye ki ba.
Sai lokacin nan.
Sai lokaci. To a haka sai aka zo aka ɗauke ni, shi ma aka ce a nan Jidda ne dai gidan da zan yi aiki, daga Maka aka kawo ni Jidda. To shi ma da na zo akwai yar aiki ƙwaya ɗaya, ita ma fara ce, Indonesia. To ita tana sallah haka da katifan mu guda biyu, muna ɗan sabgan mu, take cewa ita shekarar ta kaza, matar ce ta tallafo ta ta kawo ta Saudiya. Na ce ai ni kuma kamfani ne. To haka dai da daɗi ba daɗi sai take irin gaya min irin matsalolin gidan. Take cewa ita ma dan dai ita ta kawo ta ba. To a ka'idan matar in zaki aiki sai ki sa riga da wando.
To.
Ita da ita ma shi take sawa.
Riga da wando.
Kuma idan za ta fita kamar motsa jiki haka, in za ta fita kamar motsa jiki, kin gane, ke za ki zauna ki sa mata safa, ki sa mata takalmi a kafar ta fa ita, eh.
Inna lillahi.
Ki sa mata safa, ki sa mata takalmi. To kuma da safen nan tana zaune za ta sa safa da takalmi, sannan ta fita sawagi ya fita da ita, tafi da ita.
Ita ba ta saka ba, kai
Ita ba ta saka ba, kai aiki kai zaka sa. To dama a ranar da na je gidanta, ita ma sai ta ce min sai ta ga akwati na miye a ciki. Sai na ce mata to shikenan ta buɗe. Tana budewa sai ta ga irin dunkule namu na nan Najeriya da irin yan tsani haka na sai wa yara na, duk sai ta kwashe ta zuba a shara, wai haram, wai shi wannan magin ba ta yadda da shi ba. Na ce ki duba ki ga, na ce mu a Najeriya, na ce ki yi sacin shi muke amfani da yaji. Wallahi duk sai ta zuba a shara.
Kai kai.
Kuma fa kayan da ta baki kisa da da wandon kwance ne, ba sabo ba. Za ta baki sa kika san irin na in nazire masu gidan sukari ɗin nan, su fa ake baka ka saka. Wallahi ba su ne kake cewa riga da wando haɗaɗɗu ko menene, ko kusa, wallahi ko kusa, irin kayan yan nazire, billahi lazi ga ina irin abin da kukun nan suke daurawa.
Ba nazire kika je mata aiki.
Ina irin kukun nan abin da kuku suke daurawa na wuya nan, to shi ma hada kishi zaki saka.
Kai, inna lillahi.
Kuma sannan akwai surukanta da a gidajensu. To kowa idan surukanta suka zo, kowa zai ɗauko wankin gidansa ita da shi da nasa da namijinsa da na 'ya'yansa. Sai kiga akwati bakwai an ka an jera. Wallahi sai kiga akwati bakwai an ka an jera.
Wani gidan aiki ne masifa kowanne.
Billahi lazi in gaya miki.
Can ka gama da bautar
Eh, kashi da fitsari.
Fitsari da suwaye, nan kuma aikin ne tsagwaransa.
Shikenan. To kuma da ma a ka'ida ta ita ba a kwanciya sai 2 na dare.
Bin dare sai
Kuma ba za ki kwanta, eh, ba za ki 2 na dare, kuma sannan asuba kin gama bacci. To da asuban nan idan kika tashi, za ta baka wani farin abu a jarka, ta ce ka shafe jikinka da shi. Har nake tunanin menene wannan, sai ma yarinyar ta ce wallahi ita shekara ta 4 a gidan nan bata san ko menene ba. Ni kuma sai in ce gaskiya ba zan shafa ba, ina da shuwa na hakan nan ɗauko abina in feffesa hakan nan shafa. Ko kusa da kika san koko haka yake fari, ni wallahi ban san komai ba har na bar gidan nan. To shikenan in gaya miki.
Ji abu kala kala.
Eh, muna zaune muna zaune, shikenan. To kuma dama ita a gidanta abin da ake ce gurasa ko bus ta yi kankara, zaki je ki ciro ta ki sa ta ki dumama ki ci da irin miyar sa haka. To ku gurasan nan ta daure maka ciki, ki rasa yanda zaki, ba wani abu da zaki ci. Kuma safe shine, rana shine, dare shine. Idan suna azuma ranar Juma'a, shinkafa in aka haɗu da nama, to su da yayin sai sun ci sun koshi an maida ta baki. Muna masu yawancin su wasu ba makilin suke ba. Eh, kuma bawancin su ba makilin suke yi ba. Duk wanda ya san Saudiya ki tambaye shi, bas wallahi bai dame su ba. Wallahi tallahi bai dame su ba. To kuma sai an ci an rage, sai a ce ku yan aiki ku zo ku ɗauka. To ni kuma gaskiya sai in ce ba zan ci ba. Shikenan ranan tana fita aiki kaddara, sai nake ta da yarinya, ni fa gaskiya ko bas ɗin nan kin ga kaman basir ta sani ba shinkafa. Ta ce min akwai shinkafa. Nace to me ibo gwangwani biyu. Ta ce a'a wance ne dai ba ruwa na, tsoro nake ji. Nace mu yan Najeriya ba ma tsoro. Na je na ibi shinkafa, in gaya miki, na wanki na zuba a tukunya. Kuma wallahi buhun shinkafa ya fi 10 a gidan nan.
Duk daɗin da ake gaya mana gidan Laraba.
Da daɗi da wuya. Na ni a jin daɗi, ni a jin daɗi, na iba kwai guda biyu na watsa cikin shinkafan nan.
Dafaffe.
Eh, ɗanye kai.
A zaki dafa.
Zan dafa birin birin birin. In gaya miki shinkafa tana dahuwa sai ga mijinta. Kuma fa mijin fa, in gaya miki abin da ma ya fara haɗa ni da su, sai ya zauna baki gan shi ba gari guda, ke zaki mai tausa. Kullum sai kin mai tausa.
Kowa laulayi.
Inna lillahi.
Na rantse da Allah da Annabi sai kin masa tausa.
Shi mijin.
Shi mijin. Sai a ce wai siga ta abana, kafa ta aban, kullu jinsin ta aban.
Haka zaki ji suna ce miki duk cuta, duk jikinsa ciwo yake, waye da wake zaki. Nace ni dai gaskiya ba zan yi ba. Nace saboda ni me yasa? Nace haramun. Nace ni dai ba inda aka ce, nace wannan katon mutum ya baba in zauna in masa tausa. Nace ba zan iya ba. Nace ba. To ita watan sai ta ce ita ai dole sai ta yi. To da take tausan nan kuwa har kyaututtuka ake mata, ni ko ba a taɓa yi mun ba.
Tunda ba ki
Tunda ba na yi. Na ɗauki shinkafar nan ina dafawa, ashe abin ni ji nake man da yake a zonan nan ji nake baya tashi, ashe yana tashi. Ya ji ɓarin ɓarin ɗin shinkafa, sai gashi ya dogara sanda ya taho. Eh, yake tambaya ta, wancan me kike yi a kicin? Sai ne shiru kawai, sai isa hannu ya buɗe ya ga yar tukunya da wannan kwaikwaya biyu da yar shinkafa suna ɓarin ɓarin a tukunya.
Sata kenan.
Yawwa.
Wannan abin sata kai.
Ai ni da dai abinci ne, kuma a kamfanin mu an ce ko ba a baka ba ki ɗauka ki ci, ai abinci ne. Ai abin da zaki sata ki kai cikin kayan ki shine sata.
To su haka suke.
Wannan kuwa kin ga abinci ne tunda ba a baki ba.
Ai su haka suka ɗauka.
Kin gani?
Kuma Shi to kin mai sata.
Kuma haka ne. Kuma sannan a cikin gidan nan ban ɗaki kansa guda bakwai ne a cikin gidan. Ko yaushe sai kin wanke, kuma idan kika wanke ba ki bar ruwa ba, sai kin sa tsumma kin nashafe kin goge har ƙasa fa.
To su wace irin tsafta?
Har ƙasa. Kuma wallahi har sama sai kin hau tsani kin wannan. Komai sai kin yi.
Duk sun yi wani iri amma
komai wallahi baka isa ba. Komai sai kayi, kuma wallahi in kicin ne shi ma kullum kullum sai kin sako kayan ƙasan su kin goge su kin mayar. Duk wanda ya je Saudiya yayi aiki ya san wannan. Mutumin da ya ga shinkafa nan yi mun magana mana sai ya shiru. Ba ya sa ci. Ai shin an sa ƙwaya za in ce na dafa masa. Ai ban sha wannan hatimin ba. Shikenan ga miki na dafa gama shinkafa na ita dai wannan da ta kai haka ne tana ta jin tsoro, ashe ta san halin su.
Yo Allah.
Ga miki tana ta jin tsoro, tace ita babu ruwanta, na ce ni da ruwana.
Allah ki zauna ki ci kayan ki dan
Ai ban ma cin ba, ban ma cin ba. Da na gama dafa shinkafa na tace ta da wannan kwaikwaya biyu, na ce mata ke ɗaya ni ɗaya. Sai ta ita dai tsoro take ji, kuma wallahi tana jin yunwa. Na ce kar ki damu. Wallahi shinkafar nan sai na ɗora mata barguna bakwai na ɓoye ta.
Lamarin duniya ya sani ɗimota.
Na rantse da girman Allah sai da na ɗora wa shinkafar nan na ɓoye.
Barguna bakwai.
Ina gama dafa shinkafa na nema zan haɗa turaren wuta, wai dan kar ta ji farfa shinkafa ce fara fa, dan kar ta ji warin tafashenta na haɗa turaren wuta ko ina na gauraye gidan. Ta tafi bal, ka za ta tafi kai motsa jiki.
Eh.
Ta tafi motsa jiki.
Inna lillahi.
Na sa shan bargo bakwai a ƙarƙashin gado fa na jijjiga, tunda in ta zo duk sai ta dudduba. Allah bai sa ta gani ba sai biyun nan na dare da muka tafi. Dama sai na zuba mai a kai irin man su ɗin nan, sai na samu yaji na irin namu na gida na saka a cikin tukunyar fa.
Ko kin rage wani?
A'a, nata ba namu ba, irin nasu, irin nasu. Eh, kuma yaji mara ta bawa sawagi tace ije a zubar. Ai na bi shi na ce dan Allah ya bani ce magarin mace bata gani ba. Sai a lokacin ma sai ke ce min kin ga akwai kyamara tana kallon mu, amma ki bari zan ɗauke miki. Sai ya ɗauke min. To da yake ta baya akwai taga mu kawai sai izuro min ta nan ba a gan shi ba. Na sa mana mai da yaji maka ta ce wa sharafan da ta shinkafa, na ce ni ma haka.
Kun ci dai shinkafa amma sai dare.
Mun ci shinkafa sai dare ƙarfe 2 na dare.
Duk wannan yunwa da kuka ja.
Wallahi tallahi in ga miki sai da safe mun tashi mun je mun yi mata gyare-gyare da ɗakin ɗanta, ki je ki kwaso kayan shisha daga jerun wanduna in suka ciccire da menene, ki zo ki wanke ki goge musu fa, kina wanke kina guga, gasala tana nashafe shi kina gogewa. To sai ta kira ni, jiya baba ya ce kin dafa shinkafa. Sai na ce eh. Na ce mata ana jo'an, na ce mata ina jin yunwa. Eh, dan me isa zan ɗauka? Na ce ana shagala, na ce ni yar aikin ki ce kuma dole in ci abinci. Na ce in ba aiki ai ba zan iya wannan din ba, zan iya aiki ba in ba abinci. Sai ta ce mini to saboda haka ita wallahi ba ta yadda da wannan shinkafa da ta ci ba, za ta ga kamfani su cire min albashi na. Na ce mata yalla. Na ce maza ta kirawo su. To a haka nan daga lokacin sai muka fara samun matsala da ita. Idan za ta dafi wannan motsa jiki sai ta kulle kicin.
Tunda kin
Saboda wannan shinkafa gwangwani biyu. Shikenan sai na ce ni daga yanzu ma na daina jin ma tsoro. Wani lokacin ma in ibi fulawa sai in zo in yi dan wake. Wallahi sai na daina ma jin tsoron. To yaya za ka yi? Kuma kai ba wani kake gani ba, kuma gida gashi an garkame ka a gida, ba fita za ka yi ba, bare ka je bagala ka je ka siyo.
To shi ne ma ga yunwa.
To kin gani shikenan sai lokacin sai ni ake karawa aiki tunda ina dafa wannan shinkafa. Kin gani? Amma fa wallahi in aka fara aikin nan tun ƙarfe asuba sai 2 na dare zaki zauna.
Wannan wani irin aiki.
Idan fa zan yi sallah fa har mintuna take bani. Wani lokacin ma idan
Ashe kin san wani ya taɓa turo mana da saƙon ba da lokaci ko a tsaya a To akwai wanda ya ce mana shi za a shiga in bayan gida man zaka shiga ta tambaye ka me zaka yi, wanne zaka yi daga ciki.
suna bayarwa. To ai ni ma ta tsaya.
To kuma in kana jin wancan sun za tsaya zaka ga rinka cewa kaza ba sai kuma ma ya baka.
To ni kaina kin ga mintuna take bani. In nace mata ana sala zan yi sallah. Inta kulli yawm salli, kulli yawm salli.
Su ba sa sallah Ba musulmai bane.
Inta mushkila. To
Gashi nan dole na harka ta sirri.
Ke kullun sallah, kullun sallah. Ke me zan ce mata? A'a, dole in yi sallah mana. Na ce za ki hana ni sallah da haƙora na ma kika ganni. Na ce dole ki bar ni in yi sallah.
Rashin addinin ka ma kana can ai ka yi sallah.
To shikenan ga miki, sai ta ce min to idan na tafi yin sallah na, to ni kuma abin da na ma nake san na zo sallah nan zan dan duba in ga waye ya kira ni. Kuma ana yawan kira ko kawaye ko dai yan uwa ko kuma wannan yaro na da yake cikin wannan hali, ba za ki taba ba.
Ki ce wayan ma baka da dama.
Wani lokacin ma wayar a gurinta take kwana. To wallahi in ta ga lokacin sallar nan kamar nai kamar minti 15 ina sallah, to in Allah ya da ta zo kai. Wani lokacin ba sai na ji ta zan maza in miƙe. Kuma lokacin ko ba na sallah sai in ce mata sallah zan yi.
Inna saboda tsoro.
To kuma wallahi a bayana ta tsaya har sai na ida, sannan za ta tasa ni a gaba in tafi. Kafafuwa ciwo, tunda su aikin su tsayuwa ba kujera.
Shine ba tsayuwa, gashi kuma
Tsayuwa baya. Eh, tsayuwa baya, ki rasa yadda zaki sa kanki. Idan motar da dama ba musulma bace ita, dama ba a takura mata. Da hakan shikenan in gaya miki, kuma na ce miki dama ga wankin ƴaƴanta da ake kawowa da na surukai.
Ga na surukai.
Kuma in gaya miki fa ƴaƴan maza zangan zangan zani suke ɗaurawa.
Zani?
Wallahi tallahi zani, ba komai a jikinsa sai zani.
Lamarin duniya ya sani ɗimota.
Inna lillahi. Kamar dai wannan hiramin da ake ɗaura.
Zani. Ba hirami bane, zani ne kaman atamfa, kaman kuma irin abin irin na jirgin nan da ake lulluɓa na airport nan da suke bada.
Na dai gane shi
To shigen irin su suke ɗaurawa. Wallahi ba komai a jikinsa, haka za su riƙa yawo.
Kai jama'a, nan ce irin.
To kuma wasu ma daga nan Jiddan Ariyat suke aiki, haka za su je in sun dawo nan kazanta kayan nasu ke za a kai ki wanke, ki goge, ki je ki zuba musu gurin kayan su kamar mijinki, ki kuma ɗebo wanda zai tafi da shi ki zuba masa. To ni da ma gaskiya wannan abin yana damuna. To ga surukanta in sun zo za su kwana 2, ɗa ba za ki ce mai ibari ba.
Si ta abubuwa.
Eh, ɗa in kika ce mai ya bari matsala ce. Kin gani, ba za ki ce da ɗa ya bari ba. To bacin rai dai kala kala dai matan nan ne akan sallar nan ma sai na dan fara jin shi. Kuma idan lokacin kamar ina guga aka kira ni a waya, sai ta ce in katse, ba zan ɗauka ba. In na ce mata ai iyali na ne daga Najeriya, sai ta ce a'a, ba zan ɗauka ba. Sai in ce mata to shikenan. Wani lokacin kuma sai in mata banza sai na gama wannan ɗina. A gani shi ma dai ana zaune dai haka da daɗi ba daɗi. Wani lokacin ma idan wani yana son abu a gidansa, sai ta ce a kaya akwai 'yan aiki a gidan.
Ta ga lokaci kuma ya kawo, ma sauraro, wannan abin abi mu bashi gobe.